Ya ce mu ma a mota za mu tafi. Da muka je Makka, ba wani Amirul Hajji ko dai mataimakin gwamna ko gwamna wanda duk sun je ƙasa mai tsarki na sauran jihohi, amma shi kaɗai ne yake halartar taro da aka yi na stakeholders, masu ruwan tsaki a cikin ƙasa mai tsarki, wanda ake yi kafin Arfa da kuma bayan Arfa. Bisa wannan ma sai da kuma a ƙasa ta jinjina masa kan wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Abin sha'awa, akwai za mu fita Muna da Arfa, muka je muka biya kuɗi maƙudai domin ya shiga tent A, mu kuma muna tent C. Ya ce alhazai ma a tent A suke? Ya ce a muna tent C. Ya ce to shi ma a tent C zai zama. Aka muka shiga da shi mota, muka je ko muka zauna da shi a wannan shema ta Muna. Kamar yadda ya faɗa cewa ana layi, to kuma shaidu ne mun ga mai girma mataimakin gwamna ina layi, ya je shi ma gashi. Aka yi a Arfa, duk abin da ke gani na alhazai yana kallo kuma da shi aka yi. Abin da ya bani tsoro, da muke zaga gidaje gidaje na alhazai yake musu tambayoyi, shi ne ya faɗa cewa wani abinci yana da ƙorafi, shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce shi ƙorafinsa shi ne cewa abinci ya masa yawa, nama ya yi masa yawa. Alhamdulillah, muna godiya ga mataimakin gwamna, duk abin da ya kamata a yi ya yi. Inda ake ba da abincin nan ya je ya gani, inda ake girka abincin nan ya je ya gani, ba inda bai shiga ba wajen alhazai, ko ina ya shiga. Alhamdulillah, Allah ya saka masa alkhairi. Muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana na baɗi kuma ya zama cewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne Amirul Hajj a wannan shekara, domin alhazai sun ji daɗi, to kuma an ce ga mai girma gwamna da ya kuma sai abin da ya saka da alheri. Mai girma zaɓaɓɓen gwamna, wannan rahoto da za mu miƙa shi a yau kashi biyar ne. Akwai introduction, gabatarwa, akwai acknowledgement, akwai executive summary. To na farkon kashi ya ƙunshi batutuwa da aikace-aikacen kwamitoci da shirye-shiryen tafiya a nan gida Najeriya. Kashi na biyu ayyukan ƙasa, ayyuka ne kamar yadda ake na maganar gidaje da kuma maganar masu jirgin sama da kuma dai sauransu, shi ne abin da ya ƙunsa. Ɓangare na uku ya shafi bayani akan aikace-aikacen aiwatar da wato lafiya kenan, wato medical team. Kashi na huɗu shine ina bayani akan kuɗaɗe wanda muka karɓa hannun alhazai da wanda mai girma gwamna ya ba mu, wanda shine ake magana bayanin kuɗi gaba ɗaya. Ba hukumar alhazai ƙasa ba ta bin bashi ko kwabo. Mun biya da kuɗi kimanin naira biliyan 19 da ɗaruruwa. Alhamdulillah. Ɓangare na biyar na ƙarshe shine shawarwari da kuma abubuwa wanda zai inganta aikin hajji, wanda shine rahoton ya ƙunsa. Alhamdulillah, wato dole mu gode wa mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano bisa alkhairi da yawa alhazai da kuma ma'aikata. Ba zan maimaita ba, amma dukkaninsu an faɗa, amma abin da ya bani sha'awa shi na Alhaji Ibrahim Mijin Yawa. Bayan mai girma gwamna ya bada wani abubuwa, ya kira wani ya ce ina ina, ya ce ina Makka. Ya ce to alherin da mai girma gwamna ya yi tun daga gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki shi ne ya ba sha'awa. Ya ga cewa akwai amana, to ya kamata shi ma ya ba da gudunmawa tasa. Shi ne ya ba da riyal 150,000, a wannan lokacin kimanin kuɗi naira miliyan 70, ya ce duk a ba alhazai. Kuma alhamdulillahi, mai girma Amirul Hajj, mataimakin gwamna, shi jagoranci wannan biyan kuɗi wanda aka ba wa alhazai, suna ta addu'a, suna ta jin daɗi, alhamdulillah. Kuma dukkanin alhazan da muka kai su ƙasa mai tsarki 3,125, dukkan su sun dawo gida lafiya. Bayan mun dawo, mai girma gwamna, mun sami mashashi na alhazanmu guda huɗu. Farko akwai alhazai, akwai hajiya daga Fagge, akwai hajiya daga Bichi, akwai kuma Center officer ɗin na Gwarzo, wanda kwanan Allah ya masa rasuwa, Lawan Ibrahim, Hamza Lawan Ibrahim, da kuma Malam Peter, shi ma da karamar hukumar Gwarzo, Balarabe na Ibi Gwarzo, wanda duk Allah ya masa rasuwa bayan mun dawo da ƙasa mai tsarki. Bisa umarninka da tausayinka da ka ba mu umarni, duk mun zagaya gidajen waɗannan mutane musu ta'aziyya, kuma yadda ka ce mu ba su kayan masarufi da kuma tallafi, mun kai musu kuma sun yi addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na gaba, mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne cewa bayan mun dawo akwai ƙungiya wanda ke ta daɗe ana kiranta Hajj Monitors, wanda su wasu suke biyan kuɗi su je su ga abubuwa da ake yi faruwa a gida Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki, domin su ga ya muke gudanar da aikin haji. A wannan ne aka ba mu lambar yabo wanda ita ce ta tsarawa da gudanarwa. To sai aka ba da lambar yabo ga wata jiha cewa su ne suka fara biyan tallafi na aikin haji. Na ce gaskiya ba haka ba ne, kuma suka yi cewa kuskure ne, cewa jihar Kano mu ne muka fara biyan tallafi ga alhazanmu kimanin 2,906, wanda kuɗin ya kama biliyan 1 da miliyan 400. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Sai lambar yabo na gaba wanda aka ba wa jami'in yaɗa wannan hukumar alhazai, wanda shi ne shugaban 'yan jarida na jihar Kano, aka bai cewa shi ne wato PRO wanda ya fi kowa ba da labarai da kuma iya aiki a ƙasa mai tsarki da na mulkin Najeriya. Bayan wannan akwai Malam Jafar Hakim Yusuf, malami, yaro ne amma malami, wanda Allah ya bashi Qur'ani a kansa, wanda aka ba shi kujera domin ya je aikin Maka. To bayan ya je aikin Maka, akwai wata wato musabaka da ake yi ko kuma gasa da ake yi a masallacin Harami, wanda ya je ya halatta kuma ya yi fice, aka ba shi certificate, aka ba shi abubuwa da yawa na kyauta, wanda muke so mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yadda ya miƙa wannan wa'annan kyautuka ga wannan yaron baya shi Malam Jafar da kuma shugaban 'yan jarida jihar Kano, PRO hukumar ta jihar Kano. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna, kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Dukkan abubuwan da muka an faɗa na gyare-gyare da aka yi mana a kyam, wanda idan ka je kyam alhazai suna cewa kamar suna ƙasa mai tsarki, saboda muna da janareta 24 hours ake sa mana mai, ba abin da baya mana, kuma dukkanin abubuwan da ya kamata a gyara an gyara. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya taimaki gwamnatinka, dukkan maƙiya Allah ya mana maganin su, Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka ba jihar mu zaman lafiya. Abu na gaba da za su faɗa shi cewa mai girma shugaban hukumar ta jihar Kano ya faɗa shi ne cewa lokacin da muke wannan rahoto an ba mu mai girma gwamna lambar yabo a Abuja ɓangaren ilimi. Mun ne maka fatan alkhairi, mun ne maka murna, Allah ya ƙara ci gaba. Amma saboda kishin addini, mai girma zaɓen gwamnati jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce to kawo fa ci gaba da karɓar deposit, saboda kar mu makara irin na bara, a ci gaba da karɓar deposit a hannun maniyata. Tuni mun tara jami'an alhazai na ƙananan hukumomi 44, kuma muna ta talla a rediyo domin dai kada mu makara wajen biyan kuɗi idan hukumar alhazai ta ƙasa ta ce mu biya. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna, kuma muna jinjina da shi Amiru Hajji ɗinmu a Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Alhamdulillah, a jinjina ta musamman ga jami'an alhazai na ƙananan hukumomi 44, wato jinjina ce gaba ɗaya ma ga ma'aikata, amma ta musamman ga su jami'an alhazai na ƙananan hukumomi, domin su ne wato matakin fari, su ne kuma wato suke karɓar deposit a hannun ma'aikata lungu da saƙo. To Allah Ubangiji sa wannan aiki mu yi shi lafiya, mu gama lafiya. Allah ya taimaki ma gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.